Ƙabilar Igidi wato ƙabila ce da take cikin jihar Benue ta Najeriya. Sun fi zama mazauna ƙananan hukumomin Oju da Obi na jihar. Ƙabilar Igidi dai na cikin babbar ƙabilar Idoma, wadda ɗaya ce daga cikin manyan ƙabilun jihar Benue. Ƙabilar Igidi suna da wani yare daban da ake kira Igidi, wanda ya kasance na ƙungiyar yaren Idoma a cikin reshen Benue-Congo na dangin harshen Niger-Congo. Yaren Igidi yana da magana da yawancin al'ummar Igidi kuma yana aiki a matsayin wani muhimmin al'amari na al'adunsu. A al'adance al'ummar Igidi sun fi yin noma ne, kuma na ɗaya daga cikin amfanin gonakinsu wato dawa. Koyaya, kuma suna yin wasu ayyukan noma kamar noman rogo, kamun kifi da kasuwanci. Al'ummar Igidi dai na da al'adu masu tarin yawa kuma suna gudanar da bukukuwa daban-daban. Al'ummar Igidi na gudanar da bikin al'ada duk shekara da kuma bukukuwa daban-daban. Waɗannan bukukuwa suna zama lokutan nunin raye-rayen gargajiya, kiɗa, zane-zane, ƙarfin haɗin gwiwar al'umma. Al'ummar Igidi ba su da masarautu kafin mulkin mallaka ko na birni a al'adance. Sun kasance suna da tsarin siyasa wanda bai dace ba da tsarin mulkin ƙauye. Kowace al'ummar Igidi yawanci shugaban ƙauye ne wanda aka fi sani da Ada ko Odotu, wanda ya yi aiki a matsayin sarki kuma mai kula da al'adun al'umma. Ada shi ne ke alhakin wanzar da zaman lafiya da warware rigingimu da wakilcin al'umma a harkokin waje. Ana girmama su a matsayin al'ummomi kuma sun fi taka muhimmiyar rawa wajen yanke shawara. Al'ummar Igidi ta mai da hankali sosai kan zaman jama'a da haɗin kan ƙungiyoyi. Zuwan mulkin mallaka da kafa mulkin Birtaniya a yankin ya canza yanayin siyasa sosai tare da gabatar da sabbin tsarin gudanarwa. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan channel namu mai suna ASZ Chama TV. Sannan ku danna mana subscribe, ku mana like, ku mana comment. Ni na ku a koda yaushe Ahmad Salisu Chama, ina kowa fatan alheri.